الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'du, ina yi muku wasiya da kaina da jin tsoron Allah, ita ce mafificiyar wasiya ta haɗuwa da Allah. Bayan haka, huɗubar mu ta yau za ta yi magana game da ni'imar harshe, da yadda harshen mutum zai iya kai shi aljanna ko wuta. Allah ya tsare mu daga shiga wuta. ‘Yan uwa bayan Allah, ni'imomin Allah gare mu ba su ƙidanyuwa. Allah ya ce, "Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha." In kun je ku ƙirga ni'imomin Allah, ba ku iya ƙididdige su. Cikin waɗannan ni'imomin da kai ne ya faɗi akwai ni'imar harshe. Wa lisanan wa shafataini. Allah ya ce, "Ni ni muku harshe da laɓɓa guda biyu." Wannan babban ni'ima ce ta ka iya magana, babban ni'ima ce ta ka ji ɗanɗano, babban ni'ima ce ta ka iya bambance kaza da kaza, ka bambance zaƙi, ka bambance zaƙi, ka bambance ɗaci, ka bambance suga, ka bambance gishiri duk da harshenka. Wannan babban ni'ima ce, kuma ni'imomi za a tambayi mu su. Ranar alƙiyama sai Allah ya tambaye ka ni'ima harshe mi ka yi da ita. Harshe ƙarami ne a girma, amma babba ne a jawo ma mutum alkhairi ko jawo ma mutum sharri. Laraba suna cewa almar'u bi asgaraihi lisanihi wa qalbihi. Mutum ana gane shi da mafi kankanta a jikin shi, shine harshe ne da zuciya tai. In zuciyarka ta zan wankakka, harshen kai zai yana faɗi abin ƙwarai, to ka samu girma, ka samu ɗaukaka, ka samu lada, ka samu daraja. Idan aka samu saɓanin haka, to kuma an samu saɓanin haka, Allah ya tsare da mu. Ɗan uwana bayan Allah, harshe babban abu ne. Da harshe ake shahada, ake cewa ashhadu an la ilaha illallah, ashe da ba abin da ya cincinta da gaskiya a bauta mana gaskiya sai Allah, ashe da Annabi Muhammadu manzon Allah ne. Da harshe ake, da harshe ake karatun Qur'ani, da harshe ake tasbihi, da harshe ake faɗin magana ƙwarai. Don haka Allah ya ce, "Wa qulu lin-nasi husna," ku gaya ma mutane magana ƙwarai. In za ka yi, ka ce ma mutum abin da yake jin daɗi. Kakka yadda ka yi magana da harshenka abin da zai kawo maka tashin hankali ko zai kawo ma wani tashin hankali. Harshe muhimmancin shi ya kai ga cewa mutum na faɗin kalima ta yadda Allah, Allah ya yarda da shi akan wannan kalima, Allah ya bashi aljanna. Da harshe ake faɗin maganganu da suka fi kowaɗanne maganganu soyuwa ga Allah, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. Da harshe ake gaya ma mutane magana wadda take faranta musu rai, ta daɗaɗa musu rai. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce, "Wal kalimatu tayyibatu sadaqa." Kalima mai daɗi sadaka ce. Kawai ka ga mutum ka ce, "Kai, kayi kyau, gemun ka yayi kyau, hularka ta yi kyau," sai a rubuta maka lada. Ko da bai yi maka kyau ba ya wuce, zai kai mai kuɗi kake, rigar da ya sa kafi ƙarfinta, zai kai mai kuɗi kake, hular da ya sa kafi ƙarfinta, amma ka gaya mai magana mai daɗi. Annabi sallallahu alaihi wa sallam, hadisi ya tabbata, an kawo mai wasu riguna na kyauta, sai ya ba mutane kyauta, sai ya ba wata makusanciya ta kyautar wata bakar riga da ta sa, sai ya ce, "Haza sana, ai wannan mai kyau ne, watan wannan tufafin yayi miki kyau." Don shi Annabi ya ce, "Wal kalimatu tayyibatu sadaqa," kalima mai kyawu sadaka ce. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce, "Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut." Wanda ya imani da Allah da ranar lahira, ya faɗi alkhairi ko ya yi shiru. Domin in abin da ka faɗi ɗayan biyu ne, ko dai alkhairi ne, to faɗin shi ya fi ka yi shiru. Gara ka ɗauki Ƙur'ani ka buɗa ka yi karatu da ka yi shiru. Gara ka dinga tasbihi da ka yi shiru. Gara ka dinga istighfari da ka yi shiru. Gara ka dinga subhanallahi wa bihamdihi da ka yi shiru. Amma duk magana da ta san ta zam da faɗin ta da rashin faɗin ta duk ɗaya ne, gara ka yi shiru ka kama bakinka da gare ta. Cikin su akwai magana ta halas, wadda ke halas ne kawai. Cewa za ka yi yau Juma'a, cewa za ka yi yau, ɗazu muka dawo da sallar Juma'a, wannan magana ba ta da wata fa'ida. To malamai suka ce ka yi shiru ka kame bakinka daga irin wannan magana ya fi. Gara in za ka buɗe bakinka a ji subhanallahi, alhamdulillahi, Allahu akbar. Cikin abin da ake da harshe mafi girma akwai al'amru bil ma'rufi wan nahyu anil munkar. Shine kasance wa'azi, kaga abin da ba daidai ba sai ka ce a gyara wannan. Kaga wani abu da ya kamata a yi a unguwarku, sai ka tashi ka ce ya kamata a yi kaza a masallacin unguwarku.
Ba sharaɗi ne ba na wa'azi sai ka zama babban malami, sai ana nuno ka a TV, sai ana nuno ka a Facebook, duk ba sharaɗi ba ne. Abinda ake so, ka faɗi wata kalima wadda za ta amfanar da wani. Wani in ka tashi a masallacin unguwarku da ƙarancin iliminka ka yi magana game da tsare sallah, to ya dinga tsare sallah kenan. Wani in ka yi magana game da a daina ƙarya, ya daina ƙarya kenan. Kuma duk lokacin da ya yi sallah ko ya hannu da ƙarya, za a baka lada, domin kai ne sanadi. Ayyuka da yawa waɗanda ake yi da harshe, waɗanda suke jawo ma mutum aljanna, waɗanda suke jawo mutum yadda Allah. Akasin haka, akwai abubuwa da ake da harshe wanda suke jawo ma mutum fushin Allah, wanda suke jefa mutum cikin wutar jahannama. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce mutum yana yin magana da kalima ɗaya, bai ma san ya faɗe ta ba, ta jefa shi cikin wutar jahannama abin da tsakanin gabas da yamma. Ya kasance tsakanin gabas da yamma yana ta tafiya, yana ta tafiya tsakanin gabas da yamma saboda wata kalima da ya faɗi. Cikin kalmomin da ake faɗi waɗanda ba su da kyau akwai shirka da Allah. Akwai shirka da Allah, ka faɗi wata kalima da take nuna ka ɗauki haƙƙin Allah ka ba wani wanda ba Allah ba. Wata ran an yi ruwa da daddare, aka wayi gari da safe bayan sallar asuba, bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gama sallar asuba, sai ya jiyo, sai ya ce ma sahabbai: "Atadruna ma za qala rabbukum? Kun san abin da Ubangijinku ya ce?" Suka ce: "Allahu wa rasuluhu alam." Allah da manzo ne suka sani. Yace: "Qala asbaha min ibadi mu'minun bi wa kafirun." Yace yau cikin bayina an wayi gari akwai mumini, akwai kafiri. Sai ce: "Amma man qala mutirna bi fadlillahi wa rahmatihi fa dhalika mu'minun bi kafirun bil kawakib." Duk wanda ya ce kai mun wayi gari ayi muna ruwa da falala Allah da rahama tai, to wannan suna ne wanda ya imani da ni Allah, wanda ya kafirce mu taurari. Amma wanda ya ce mun wayi gari ayi muna ruwa, tauraruwa kaza ta yi ruwa, to wannan kuma ya kafirta da Allah, ya yi imani da tauraruwa. Magana ɗaya ce zai faɗi ta an yi ruwan sama, kawai ya magana ya ce Allah ya yi muna ruwa da rahama ce da falala tai, Annabi ya ce wannan mumini ne. Shi kuma wannan ya jingina ruwan ga wani sababi da ba Allah ba, ya mance da Allah ke saukar da ruwa, ya ce kaza ne. Annabi ya ce wannan kafiri ne ga Allah, mumini ne ga wancan abin da ya jingina. Don haka sai mun ji tsoron Allah, mun kiyaye harshen mu. Cikin mafi girman zunubin da ake da harshe shine shirka da Allah. Wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamuna. Ka faɗi maganar da baka sani ba game da Allah. Ɗalibin ilimi kake, malami kake, mai wa'azi kake, mai koyarwa kake, a yi maka tambaya, sai kaga zaka ji kunya ka faɗi a ce baka sani ba, zaka ji kunya ka ce baka sani ba, sai ka faɗi ka ce hukunci kaza kaza ne, sai ka yi cafke ka faɗi. To wannan Allah ya ce shine mafi mugun abu, ka ma Allah, ka faɗa ma Allah abin da Allah bai ce ba, ko ka gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da bai ce ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar." Duk wanda ya min ƙarya da gangan, to ya tanadi wurin zama ne a cikin wuta. Cikin abin da ake wanda bai kyauta ba, rantsuwa da wani Allah. Sai mutum ya ce ya rantse da wane, ya rantse da mallam wane, ko ya rantse da sarki wane, ko ya rantse da annabin Allah. Ba a rantsuwa da kowa sai Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Man kana halifan falyahlib billahi aw liyasmut." Duk wanda zai rantsuwa ya rantse da Allah ko ya shiru. Ba a cewa na rantse da Allah da annabi. Annabi girma gare, ɗaukaka gare, daraja gare, amma ba shine Allah ba. Ba a yi mai sallah azhar, ba a bauta mai, girmama shi ake yi, ɗaukaka shi ake yi. Abinda a haƙƙin Allah ba a ɗaukowa a haɗa da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka cikin abubuwan da ake na kurakurai, rantsuwa da wani Allah. Ka buɗe baki ka rantse da wani Allah, wannan shirka ne, wannan ba daidai ba ne. Cikin abubuwan da ake na sabon Allah akwai ƙarya. Ka san abu ba daidai ba ne, ka zo ka faɗi ƙarya, musamman in ƙaryar ta haɗa da rantsuwa da Allah. Ita ake ce ma algamus, wadda ita kafara ta ba a yi mata kafara. Akwai rantsuwa ƙarama da ake wa kafara, ka ce wallahi zan tafi Kebbi gobe, wallahi zan tafi Zamfara gobe, sai gobe ka kasa zuwa Kebbi, ka kasa zuwa Zamfara. Wannan ƙarama ce da ka ciyar da mutum 10, da ka tufatar da mutum 10, da ka yanta baiwa, in ba ka samu haka ba da ka yi azumin kwana 3 ka gama. Amma ka san abu kaza ba a yi ba, don kuna musu, kuna gardama, don kana son a ce kai ka iya magana, ka rantse da Allah ga yadda abu yake. To in ka yi haka, wannan tafi ƙarfin kafara. In duk dukiyar duniya ka ciyas, wannan ba ta fi san maka kolo. Algamus ake ce mata, abin da aka fara ta sai an tsoma mai ita cikin wutar jahannama an fidda shi. Haka mu kiyaye rantsuwa da Allah. Wani yana yi akan kayan kasuwanci, sai ya zo ya ce ya rantse da Allah kaza ya so, wallahi ko ni ba haka ya kama min ba, wallahi ko ni kaza. Annabi ya ce duk mai haka Allah ba zai kalle ba ranar alkiyama.
Allah ba zai mai magana ba, Allah bai tsarkake shi ba, kuma yana da azaba mai tsanani. Nawa ka sawo? Wallahi kaza ni sawo. Don haka sai mun guji rantsuwa da Allah, sai mun guji rantsuwa da Allah ga abin da ba gaskiya ba ne. Ko gaskiya ne, yawan rantsuwa babu kyawu. Bai kamata ka yi rantsuwa ba sai an neme ka kai rantsuwa. Ko ba a neme ka kai rantsuwa ba, ya halatta ka yi rantsuwa, amma yawaita ta babu kyawu. Wala tuti kullu hallafin muhin hammazin masha'in binamin manna'il lil khairi mu'tadin athim. Don haka babu kyawu mutum ya kasance cewa yana yawan rantsuwa. Cikin abubuwan da ake da harshe wanda babu kyawu akwai giba. Kaga wani giba shine ka ambaci dan uwanka da abin da ka san yana kyama. Bayan nan ya wuce, ka ce wane ji tufafi da jirin yadin da yake sawa, ji ƙaramin yadi yake sawa, iri ne duk kuɗi ne, bai kamata a ce yana sa wannan yadin ba. Ji wane babban yadi yake sawa, bai fada kuɗin nan, rance yake ciyowa, na san kaza, ka yi magana. Wane wajen aikin su an gaya min ya ci bashin banki. Wane mota nan da kuke gani gidan 'yan siyasa wane ya je sa mota. Abinda in ya zo za ka yi shu, abinda in ya zo ko ka iya faɗi gaba gare shi baya son ka faɗi. Mafi yawan giba cikin al'umman mu yau. Yau cikin al'umman mu giba ta yi yawa. Malamai suna cewa in wani ya wuce kace tufafi ne sun yi gajarta, ko tufafi ne sun yi tsawo, ko tufafi ne kayi giba tai, bale kila giba tai da wani abu na cikin gida ne, wane baba ne kaza, wane mama tai kaza, wane kaji asalin su kaza, wane mata tai kaza, wance mijinta kaza, wane ɗa ne kaza. Bai kamata ba. Ya kamata ka kame bakinka da duk abin da zai kasance zaka samu zunubi. Shi wancan ya wuce ka yi giba tai, don shi wani ya ce in dai zai yi gibar wani, zai gibar babana ne. Domin me? Domin a ɗibi lada ta a sa mai. To in za a ɗibi lada ta a sa ma wani, ba wanda nake iya kyautar lada ta gare shi da ya kai babana. Don haka mu ji tsoron Allah, mu kame harshen mu daga giba. Yau giba ta zama ruwan dare a unguwa. Macen aure ka fitowa, kowa ya san mijinta, kowa ya san gidanta, kowa ya san inda za ta je, kowa ya san kila asibiti ta yi, wani ma ya haidace kalar tufafinta, tufafi kala uku gare ta, tufafi kala kaza, yaushe wance ta yi sabo atamfa, ba matarka ba, ba mamakka ba, ba ƴar uwarka ba. Mutane su zamna suna ta jama kansu zunubai, suna ta jama kansu zunuban wasu ana ɗaukowa ana ba su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, kun san wa aka wa wasoson dukiya ta mafi talauci a cikin al'ummata? Suka ce wanda bai da ko sisi, bai da kuɗi, bai da dirhami, kuma bai da kaya. Annabi ya ce ba shine al-muflisu ba. Al-muflis shine wanda ke zuwa yayi sallah. Kila kana zamne a daba, wani ya wuce kai giba ce akan mota tai, wani ya wuce kai giba ce akan mashin ɗin shi, wani ya wuce kai giba tai akan gida nai, wani ya wuce kai giba tai akan mata tai, wani ya wuce kai giba ce akan iyaye nai. Kuma an tashi sallah azhar ka tashi kai sallah. Sai annabi ya ce wanda aka wa wasoso, wanda ya fi kowa talauci shine wanda ya zo da sallah, ya yi sallah da shi aka sallah, yan tashi sallah a dabar da suke giba, kila ma shi ke ku tashi mu yi sallah, ya yi azumi, ya yi zakka, ya yi sadaka, ya zo da ita, amma ya zagi wannan, ya ci dukiyar wannan, ya gaya ma wannan magana, sai a ɗauko a ba wannan, a ɗauko a ba wannan, a ɗauko a ba wannan. Idan aiki ne na lada ya ƙare, sai a ɗauko miyagun ayyukansu sai a bashi, sai a jefa shi cikin wutar jahannama. Don haka harshen ka yana iya kai ka wuta a daidai lokacin da kana ibadar, ba baka ibadar ba. Wannan hadisin ya nuna muna kana ibadar, kana bauta ma Allah, kana azumin, kana sallar, amma ka zagi wane, ka ci mutuncin wane. In kana mai jarumta, in ka ga wani yayi kuskure, ka same shi, ka ce mai wani ina ganin kayi kuskure waje kaza, sai ya gaya maka uzuri ne, ya gaya mai dalili ne, sai ka gyara. Imamu Shafi'i ya ce duk wanda ya maka nasiha a ɓoye, to wannan ya kyautata ma, ya ƙawata ka. Wanda ya maka nasiha a bayyane, wannan ya tozarta ka, ya ci mutuncinka. Haka sai mu kiyaye da tozarta mutane da cin mutuncin mutane. Annabi ya ce inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum alaikum haramun ka hurmati yawmikum hadha fi baladikum hadha fi shahrikum hadha, ala hal ballagtu allahumma shahad. Annabi ya ce ku sani da dukiyoyinku da jinainanku da mutuncinku ga junanku haramun ne. Don haka yadda ka ci mutuncin wani, mutuncin musulmi kamar zub da jini ne. Wasu na can suna zub da jinin musulmi, kai kana nan kana zagin wane, kana cin mutuncin wane, kana zagin wane, kana gaya ma wane magana babu daɗi. To hukuncin kaɗai da wanda ya zub da jinin musulmi, annabi ya ce wannan haramun ne, kamar yadda yau take haramun watan ran sallar idi ko ran Arfa a gari mai alfarma na Makka, a wata mai alfarma na watan Zulhijja. Don haka mu ji tsoron Allah, mu kame harshen mu. Annabi sallallahu alaihi wa sallam da ya gaya ma Mu'azu hanyoyin ibada da hanyoyin aljanna da hanyoyin, sai ce ala adulluka ala milaki zalika kullihi, In gaya maka abin da duk ya fi wa'annan abubuwan da ni gaya maka? Qultu bala ya Rasulullah, nace manzon Allah gaya min. Sai annabi ya riƙa harshe ne ya ce kuffa anka hadha, kama wannan, kama harshenka. Sai ce awa inna la mu'akhadhuna bima natakallamu bihi ya Rasulullah, shin ana kama mu da maganganu ɗaya da muka yi? Magana ɗaya ce ni fa. Sai ce sakilatka ummuka ya Mu'az, mahaifiyarka ta rasa ka ya Mu'az. Watan baka san irin wannan ba. Hal yakubbu an-nasu fin nari ala wujuhihim aw qala ala manakhirihim illa hasaidu alsinatihim. Yace me ke sa a jefa mutum a wuta ya fada da fuska ko ya fada da ƙeya face wata magana da yayi? Duk wanda a wuta ya fada da fuska aka jefa shi, ba tsaya aka jefa shi ta kafa ba, ya fada da fuska ko ya fada da ƙeya, to mafi yawan maganganun da yake ne na zagin wane da gibar wane. Cikin abin da ake da harshe babu kyau akwai annamimanci. Annamimanci shine ɗauko maganar wane ka kai ma wani domin ka ɓata tsakanin su. Wani ya ce maka kaza, wani kaza yake gani game da kai, wannan muna zamne a daba kaza, a majalisa kaza, ka wuce wani ya ce maka kaza. Wannan mai annamimanci, kamar da Annabi sassa ya ce, baya shiga aljanna. Kada ka yarda harshen kai hana ma shiga aljanna. Ga abubuwa da ake masu sauƙi, masu saurin kai mutum aljanna, kamar subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. Ya kasance harshen ka ya zama maka ni'ima babba da zaka gode ma Allah da ita ta hanyar karatun Qur'ani, ta hanyar tasbihi, ta hanyar wa'azi, ta hanyar koyar da mutane, ta hanyar faɗin alkhairi. Kai ya zan abin da zai sa ka shiga wuta ta hanyar shirka da Allah, ta hanyar ƙarya, ta hanyar rantsuwa da Allah akan ƙarya, ta hanyar giba, ta hanyar annamimanci. In kai haka kayi hasarar rayuwarka da kanka. Ranar lahira za ka yi kuka, kuma ranar lahira za a rufe bakin, ya kasance hannuwa da ƙafafu za su yi magana. Allah ya sa mu faɗi abin da Allah yake so da harshen mu. Allah ya datar da mu ga abin da yake so ya yarda da shi. Allah ya zamnar da mu lafiya a jihar mu. Allah ya zamnar da mu lafiya a ƙasar mu. Allah ya taimaki shugabannin mu, ya aza su ga dubarar da ke amfanin su ta amfani jihar mu, ta amfani ƙasar mu gaba ɗaya. Allah ka taimaki malaman mu, ka ba su fi ikon faɗa mana gaskiya. Allah ka taimaki 'yan kasuwan mu, ka sa musu son talakawa da tausayin talakawa a cikin zukatansu ya rabbal alamin. Zaɓe da muke fuskanta, Allah kai ka san wanda ya fi alkhairi, ba mu ba. Allah ka zaɓan muna wanda ya fi alkhairi daga sama har ƙasa ya rabbal alamin. Allah, duk wanda zaɓar shi shine alkhairi ga addinin mu da duniyar mu da lahirar mu, Allah ka ba mu shi, ko muna son shi ko ba mu son shi ya rabbal alamin. Allah ka datar da mu ga dukkan alkhairi. Allah ka tsare mu daga dukkan sharri. ثم اعلموا أن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكته المسبحة لقدسه وثلث بكم أيها الذين آمنوا من إنسه وجنه، وقال عز من قائل سبحانه: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على سيد الأولين والآخرين وإمام المتقين وقائد الغر المحجلين، وارض اللهم عن خلفائه الأربعة الراشدين الذين قضوا بالحق وبه كانوا يعدلون، أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن الآل والصحب الكرام، وأنا معهم بجودك وعفوك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين يا رب العالمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على آلائه ونعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الرحمن الرحيم.